Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in zamu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 35. A wannan karon zamu tattauna game da matsayar Benjamin Netanyahu, Firaministan ƙasar Isra'ila, na cewa za su iya janyewa, za su iya tsagaita wuta daga yaƙin da suke yi a cikin Gaza, amma bisa wasu sharuɗa waɗanda ya ambata. Bayan wannan za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa waɗanda suka shafi wannan yaƙin, waɗanda suka faru a yau, kamar da muka gabatar muku a cikin shirin da ya gabata.
Al'ummar ƙasar Isra'ila sun wayi gari cikin mummunan tashin hankali bayan da Hamas suka sanar da cewa sun tarwatsa tankokin yaƙin Isra'ila ɗaiɗai har guda 24 a cikin awanni 48 kacal, bayan tankoki guda 26 da suka sanar da cewa sun tarwatsa a shekaran jiya. To a jiya Hamas sun fitar da bidiyo inda jagoran su Abu Ubaida ya fito shelanta cewa sun sake tarwatsawa Isra'ila tankokin yaƙi ɗaiɗai har guda 24. Idan ka haɗa da tankoki 26 da aka tarwatsa a baya da wannan, ya tashi kimanin tankoki guda 50 kenan aka tarwatsawa Isra'ila. Haka zalika Hamas sun shelanta cewa sun kashe sojojin Isra'ila masu yawan gaske wanda adadinsa ya wuce yadda ake tunani, tare da yin ɓanna mai munin gaske ga Isra'ila, game da yi musu barazanar cewa suna nan za su sake sakin wasu bidiyoyin wanda waɗanda suka saka 'yan kaɗan ne daga cikin masu yawa da suke da su. Haka zalika a cikin jawaban Abu Ubaida za mu ji yadda ya ikirari da cewa wannan yaƙin an fi ƙarfin su. Isra'ila ta fi ƙarfin Hamas ta fuskar yawa, kasancewar sun fi su yawan tanadi, sun fi su makamai, sannan su suna yi ne da sunan kamar gwamnati ne, su kuma suna yi ne da sunan kamar wato ko 'yan sa kai ko kuma 'yan kamar masu ƙwatar 'yanci haka, abinda suke cewa asymmetric war da Turanci, wato asymmetric warfare, wato yaƙi ne da ake gwabza tsakanin babba da ƙarami, tsakanin wanda ya fi ƙarfi da wanda aka fi ƙarfi, amma kuma nasara ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Wasu bayanai muhimmai waɗanda ya yi a cikin bidiyon da zan sanya muku na shi Abu Ubaida ɗin. Saboda haka wannan abu da ya faru ya tashi hankali a cikin birnin Isra'ila, wanda hakan ya haifar da zanga-zanga a mafi yawan sassa na ƙasar. Balma a halin da ake cikin yanzu gidan Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, a tsare yake da 'yan zanga-zanga suna kira da ya sauka. To ta yaya al'ummar Isra'ila ba za su yi zanga-zanga ba bayan a halin da ake cikin yanzu birnin Isra'ila cike yake da gawawwaki, ko ina kai motocin ɗaukar gawa ne, mutane ne ke gabatar da jana'izar 'yan uwansu da aka kashe, waɗanda kuma ba a ga gawawwakinsu ba saboda tarwatsewa da suka yi, ba ma a san halin da suke ciki ba, shin suna raye ko kuwa suna mace. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban 'yan ta'addar Hamas a harshen su Isra'ila da iyayen gidansu, kamar yadda su suke kiran su, akasin abin da mu muka ƙudurce. Abu Ubaida jagoransu ya fito yi magana a cikin wani takaitaccen bidiyo game da kuma ma dai irin nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi, wanda hakan ke nuni da yadda tafiya take wa Hamas daɗi, shi yasa yake fitowa akai-akai yake faɗin nasarorin da suka samu a cikin harin kwanton ɓauna da sauran hare-hare da suke kaiwa akan sansani da dukkan hanyoyi da ainihin dakarun Isra'ila waɗanda aka ce kare kai suke yi amma suke kutsa garin da ba nasu ba, ainihin aka kai musu aka kuma halaka su. Bari mu saurari waɗannan jawabai.
نخاطبكم اليوم من جديد من قلب معركة طوفان الأقصى.
Yake cewa a yau za mu sake yi muku sabon jawabi game da halin da ake ciki a yaƙin ambaliyar Ƙudus a ranarsa ta 29 da farawa. Muna miƙa gaisuwa ga al'ummar mu da maƙiya ke yi musu kisan ƙare dangi. Suna masu koyi da magabatansu makasa annabawa, maƙiyan da suka wuce gona da iri wajen saɓawa dukkan ɗabi'un mutane da dokokin duniya. Ba komai yasa suke yi wa al'ummar mu kisan ƙare dangi ba, sai domin wata babbar musiba da ciwo da hawaye da suke kwankwada kowane lokaci yayin gwabzawa da mujahidanmu a fagen fama. Bisa taimakon Allah, a duk inda maƙiyanmu suka ci tazara, mujahidanmu suna shan gabansu a arewa maso yammacin Gaza da kudancin birnin Gaza da Beit Hanun da ke arewa maso gabashin zirin Gaza, Suna yaƙi da dukkan jarumta, suna ci gaba da titsiye motocin yaƙin maƙiya, suna tarwatsa su, ta yadda muke da tabbacin cewa a cikin awanni 48 mujahidanmu sun tarwatsa motocin yaƙi guda 24 tsakanin igwa-igwa da motocin ɗaukar sojoji ta hanyar amfani da anti-armor, musamman ma makami mai linzami samfurin Yasin mai lamba 105, a inda mujahidanmu suka bi wasu hanyoyi na musamman ta saman ƙasa da ƙarƙashin ƙasa, a inda dakarun 'yan sihiyoniya masu kutse suke da waɗanda suka yi sansani. Suna yi musu kwanton ɓauna, suna kai musu hari a kusa da kusa, kamar yadda muka dake su ta hanyar jefa musu makaman ƙare dangi anti-armor a yankin kudancin birnin Gaza a yammacin yau. Abu ne sananne cewa mun kutsa cikin yaƙin karawa da wanda ba sa'a ba ne ba, yaƙi ne da zai bar tarihi na har abada, kamar yadda karawar Jaluta da Ɗaluta ta bar tarihi na har abada. Amma game da wasu bidiyoyi da wasu hotuna da muka yada da waɗanda za mu yada a nan gaba, waɗanda suke tabbatar da yadda muka darkake tare da kwantan ɓauna ga rundunar maƙiya har zuwa kan tarwatsa motocin yaƙin su, ɗan kaɗan ne daga cikin tsananin jarumtar mayaƙanmu da falalar Allah Maɗaukakin Sarki. A ƙarshe muna cewa idan maƙiya suna zaton cewa takunkumin da suke sanyawa al'ummarmu tare da yi musu kisan ƙare dangi da bin ƙazaman dabarunsu akan al'ummarmu zai sace mana gwiwa, to sun yi kuskuren fahimta, kuma su mahaukata ne. Don haka su je su bibiyi tarihinmu na jiya da na yau, za su san cewa ciwonmu zai yi aman wutar fushi ne akan fuskokinsu. Kuma maƙiya su sani cewa rushe-rushen da suke shukawa ba za su girbi komai ba daga gare shi sai rashin nasara da abin kunya. To da farko 'yan uwa, a cikin jawaban Abu Ubaida za mu fahimci abubuwa kamar haka. Abu na farko da za mu fahimta shine an kashe sojojin Isra'ila kimanin mutum 300 a cikin wannan yaƙi cikin kwanaki 2 kacal. Hamas sun kashe sojojin Isra'ila sun kai kimanin mutum 300. Duk da Abu Ubaida bai fito ya faɗi haka ba, amma kuma yanda ya ambaci cewa sun lalata tankokin yaƙi da suka tarwatsawa Isra'ila guda 50, in ka ƙiyasta za ka ga cewa adadin ya haura ma mutum 300, zai iya kai 300 da ɗoriya. Saboda ita wannan tankar yaƙi ruwa da suke amfani da ita wajen kai wannan farmaki, an yi ƙiyasin cewa tana iya ɗaukar mahara kimanin mutum biyar tare da kwamanda ɗaya ko biyu a cikin waɗannan tankoki da suke tafiya da su. To idan ka lissafa, aƙalla ka lissafa 5 sau 50, zai baka kimanin wato 250 kenan. Idan ka farlanta cewa a cikin kowace tankar yaƙi akwai kwamandan yaƙi guda ɗaya da sojoji biyar, zai baka kimanin mutum 300 kenan. An sami wato ko sojoji 250 da ainihin wato ko kwamandoji guda 50. Ka haɗa zai baka cewa an kashe sojojin Isra'ila tsakanin dakaru da kuma kwamandojin su kimanin mutum 300 cif cif. Idan kuka kaddara cewa kowace tankar yaƙi tana ƙunshe da sojoji biyar da kuma kwamandojin yaƙi guda biyu, to zai baka cewa an kashe kimanin sojojin Isra'ila mutum 350 kenan. Wannan shine kiyasin da masana suka yi game da ainihin wato wannan adadi da su Hamas suka ce sun tarwatsa tare da lalatawa na dakarun Isra'ila. Abin da zai karfafi abin da suke faɗi shine su a tafiyar su ƙarya wani abu ne mai munin gaske. Shi yasa zaka ji tun daga farkon fara yaƙin suna faɗin abubuwa, suna gina abubuwansu ne a bisa doro da karantarwar addinin su, ba sa faɗin abu sai abin da suka tabbatar ya faru. Haka zalika yana ɗaya daga abin da za mu fahimta a cikin jawaban Abu Ubaida, za mu fahimci cewa Hamas da kansu suna ikirari da ƙarancin yawan su tare da yawan Isra'ilawa, suna da tabbatar da cewa ainihin Isra'ila sun fi su yawa. Shi yasa Abu Ubaida ya ce wannan harbin ne gairu mutakafiya, wato yaƙi ne da yake ba, wato ya ce khudna huruban ghairu mutakafi'a ko laysat mutakafi'a au kama qal, yake cewa ainihin mun kutsa yaƙin da wato yawan ba za a iya auna ba. Faɗa ne da wasu maƙiya waɗanda suka daɗe suna tanadi, wasu manyan ƙasashe suke tallafa musu. Tallafin da Isra'ila ke samu daga manyan ƙasashen Turai, Hamas ba ta samu daga wajen ƙasashen da ya kamata su taimaka mata, su ne ƙasashen musulmai da ƙasashen Larabawa. In ma da waɗanda suke tallafa Isra'ila, to wasu ne da suke tallafa mata ta waɗanda suke tallafa Hamas kai, to sai dai fa su tallafa mata ta ƙarƙashin ƙasa, saɓanin Isra'ila da za a shelanta cewa an tura jirage domin su tallafa mata. Da kama ita cikin wannan yaƙi kusan taron dangi ne aka yi wa Hamas. Kamar ka ce da Amurka da Faransa da Ingila da Germany da Poland da kaza da kaza da kaza, duk wannan manyan ƙasashen na Turai, kai ka ce su suka yi taron dangi. Haka ma da gudunmawar wasu munafukan ƙasashen Larabawa, duk kamar da su aka yi taron dangi, aka yi cincirindo ake yaƙar su. Amma kuma ga inda yaƙin yake tafiya. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata mu yi magana a kansu shine Wato abin da jaridar Washington Post ta wallafa cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi matsin lamba ga Netanyahu, Firaministan Isra'ila, akan a tsagaita wuta domin kiyayar zubar da jinin fararen hula game da wato ba da damar isar da kayayyakin agaji ga wato al'ummar Gaza waɗanda aka jima da yi musu mamaya. Sai dai Netanyahu bai ba da amsa mai kyau ga ainihin Antony Blinken ba, inda ya watsi da buƙatarsa, ya kuma bayyana masa cewa zai iya yadda da a tsagaita wuta ɗin, amma bisa sharaɗin a sako masa fursunoninsu na Isra'ila, inda ya ce kwata-kwata Isra'ila ba za ta taɓa amincewa da a tsagaita wuta na wucin gadi cikin abin da bai shafi sakin fursunonin Isra'ila ba. Wannan ita ce buƙatar Netanyahu, shine Hamas in ana so su tsagaita wuta akan kashe mata da yara da suke a Gaza, to fa a yi ƙoƙari Hamas su saka musu dukkan fursunoninsu gaba ɗaya. To abin tambayar anan shine, shin Hamas za su karɓi wannan buƙatar? A baya mun gabatar muku da jawabin Abu Ubaida, inda ya fito ya ce idan Isra'ila tana ganin za a yi trade by barter, a yi ban gishiri in baka manda, ku sako mana namu mu saka muku naku, a shirye suke da su karɓa haka. To shin shi Netanyahu buƙatar da yake da ita na cewa su ba za su saki fursunonin Hamas da suka kama ba, amma su su sako musu nasu dan kawai su Isra'ila su tsagaita wuta akan kai farmaki akan Hamas akan ainihin al'ummar Gaza. Shin Hamas za su karɓi wannan buƙata ta ainihin Netanyahu? Ko ma ka ƙara saurara jawaban Abu Ubaida, za ka ji ya ba shi amsa a cikin jawabansa, inda ya ce:
إن ظن العدو أنه بعقابه لشعبنا
Idan maƙiya suna zaton cewa takunkumin da suke sanyawa al'ummarmu tare da yi musu kisan ƙare dangi da bin ƙazaman dabarunsu akan al'ummarmu zai sace mana gwiwa, to sun yi kuskuren fahimta kuma su mahaukata ne. Don haka su je su bibiyi tarihinmu na jiya da na yau, za su san cewa ciwonmu zai yi aman wutar fushi ne akan fuskokinsu. Kuma maƙiya su sani cewa rushe-rushen da suke shukawa ba za su girbi komai ba daga gare shi sai rashin nasara da abin kunya. To saboda haka wannan shine salon yaƙin su. Sun san da dukkan irin ƙalubalen da za su iya fuskanta daga Isra'ila da masu tallafa mata na hare-hare da rusa musu gine-gine, kashe musu mata da ƙananan yara. Duk wannan ko ma sama da haka sun san yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da za su iya fuskanta. Sai dai mutanen an kai su bango. Abu ne yayi yawa, an jima shekaru masu yawa, sai suka ga cewa to ai ko ba su fito sun yi yaƙi ba, dama yaƙar su ake, kashe su ake, wulaƙanta su ake. To shi yasa suka siyar da rayuwarsu da ta ma al'ummar su gaba ɗaya domin su ƙwaci 'yancin su ko sa sami sa'ada, 'yan bayan su sa ji daɗi. Da haka ba su fito wannan yaƙi da wannan sifar ba sai da suka shirya ƙwatar 'yanci ta kowane hali. A halin yanzu wannan yaƙi na ci gaba da ainihin wato kasancewa tsakanin Hamas da Isra'ila, ana ci gaba da fafatawa, inda abin da ya fi shahara a 'yan kwanakin nan shine harin kwanton ɓauna da Hamas ke ci gaba da kai akan Isra'ila. Kusan akalan labaran ta juya zuwa ga su Hamas, kamar nasarorinsu su suka fi yawa cikin abubuwan da ake hakaitowa a dukkan kafafen yaɗa labarai a kowace rana, har da kafafen ƙasashen Turai irin su Faransa 24, wanda daga suna ba da labarin wasu irin nasarori da Hamas ɗin suka samu a cikin wannan yaƙi.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.